Ne. To ba a kawo tunanin wasu tsofaffi akan siffanta Allah don ba su gan shi ba, ba su je sun gan shi ba, ba su san shi ba. Allah ne ya san kanshi, shi yake da daman ya ba da siffan kanshi. Manzon Allah sallama ana mai wahayi cewa ga yadda abin bautan mu yake, sai shi kuma ya gaya mana. To shi yasa ba a tabbatar da siffan Allah sai in Allah ne ya faɗi ko in manzon Allah ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallama. To Ahlus sunna suna tsara wannan. To wannan bid'a da aka kawo mana a ƙasa, aka shigar da shi cikin makarantu cewa wannan shine tauhidi da za a riƙa koya wa mutane, abin kyama ne, saboda ba gaskiya ba ne. An kacaccala siffofin Allah, an zamar da su wani abu daban. To haka yan bid'a suke. Wannan misali ne ɗaya kawai. In muka ɗauki wasu yan bid'a daban, su ma a nasu fannin sai ga dukkan siffansu iri ɗaya ne, tare da bidiyoyin daban-daban, zamunansu daban-daban, amma kuma salonsu iri ɗaya. Sai su riƙa kawo ayoyi, wai dalilin kafa ƙungiya na wasu 'yan bidiyan kenan, wai shine suka ce wal takun minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Wai wannan ayan ita ce ta ce a kakkafa ƙungiyoyi. Sun riƙa ɗauko mutashabihai ko ayoyin da ba wurinsu ba, suna kawowa suna kafa hujja da shi. Sahabbai sun karanta ayoyin nan, ba wanda ya fassara da cewa a kafa ƙungiya yake. Tabi'ai sun karanta ayoyin nan, ba wanda ya fassara a kafa ƙungiya yake nufi. Atba'u tabi'ina sun karanta ayoyin nan, ba wanda ya kafa hujja da shi cewa a kafa ƙungiya yake nufi. Sai a yau a ƙarshen zamani za a ce waɗannan ayoyi ne da suke nuna mana a kafa ƙungiya. Kawo musu aya, qul huwal qadir ala an yab'atha alaykum azabun min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a fa yadhiqu ba'dukum ba'sa ba'd. Allah yana da iko ya kawo azaba ta sama ko ta ƙasan ku, ko ya zama da ku ƙungiya ƙungiya, ku yi ta majuna asara, kuna ɗanɗana ma juna kuɗa. Wannan nau'in azaba ne, abin zargi ne a musulunci, abin zargi ne a musulunci. Kafa kafa ƙungiyoyi da ake yi ba abin yabo ba ne, ba abin yabo ba ne, abin zargi ne. Ko innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Lalle wanda suka rarraba addinin su suka zamo ƙungiya ƙungiya, ba ka cikin su da komai. Ba a yi haka a ƙa'idar musulunci. Amma yau an rarraba, an yi ƙungiya kungiyan, kuma an ce daidai ne. To haka duk 'yan bid'a suke a kowane zamani, za su ƙirƙiro wani abu su kafa hujja da aya ko hadisi ba a wurin shi ba, su kafa hujja da shi ba a wurin shi ba. To shine nan malam yake magana, ya ce ai fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wanda zuciyarsa akwai wani zayg, ciwo, to sai su riƙa bin ma tashabaha, ayoyin da suke kama da abin da suke so su faɗa, don su kawo fitina da fassarar da suke so. To wannan ayar shine Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Aisha, in kin ga mai wa'azi yana haka, to shine wanda Allah ya ce fahdharuhum, ku ji tsoro, ku taka tsantsan, ku guje shi. Tun a zamanin sahabbai Annabi yayi wani ishara, in an ga haka a guji su. Wa min al-mutashabih al-mansukh, yana daga cikin ayoyi mutashabihai mansukhai, ayoyin da aka goge hukuncin su. Li'annahu la budda anna al-insana ya'rifu an-nasikh wal mansukh, domin dole ne ga mutum ya san nasikh, ya san mansukhi, wal mutlaq wal muqayyad, ya san ayoyin da suka zo a sake, ya san wanda suka yi iyaka, wanda a nan ta tsaya aya ba ta wucewa iyakanta nan, da wacce ta zo a sake tana wucewa gaba ɗaya. Wal khas wal am, ka san ayoyin da suka yi magana akan wasu ɗaiɗaikun mutane, ka san kuma ayoyin da suka yi magana akan gaba ɗaya kowa da kowa. Ya arifu ulum al-istidlal, dole ne ya san ilimin kafa hujja. La yastadallu bi ayyi nassin, la yastadallu bi ayyi nassin wajadahu duna an yara hal huwa mansukh aw annahu mukhassas. Baya yiwa ya kafa hujja da kowane nassi ya gani Wai wannan ba tare da ya kula cewa wai wannan an soke hukuncin shi ko an keɓe shi ne ga hukuncin wasu mutane banda wasu ba, au muqayyad, ko an mai iyaka ga inda zai tsaya. La yanzuruna ila hadha, su ba sa duba wannan abin sam, li ajli zayg, saboda san zuciya da suke da shi, wa li ajli idlalin nas, saboda su batar da mutane. Wa yaquluna, suna cewa nahnu nastadallu bil qur'an, nahnu nastadillu bil qur'an, mu muna kafa hujja ne ai da ayan alqur'ani. Shi yasa Imam Muhammad bin Sirin in suka zo mai ya ce a aya su ce, ya ce baya so, hadisi ya ce bai so, ya ce ku yi gaba ko ni in gaba. Me yasa? Ya ce domin in aka basu suka kawo mishi aya ko hadisi, za su fassara da wani abu da za su makala jikin shi, shi kuma ya zo yana ta damun shi a zuci, yana ta mai wasuwasi, yana ta mai wasuwasi. ولأجل إضلال الناس يقولون نحن نستدل بالقرآن وهم ما استدلوا بالقرآن. Su kuma ba da Qur'ani sun kafa hujja ba. Alquran yustadallu bihi man akhazahu jami'an. Shi Qur'ani wanda ya riƙe shi gaba ɗaya, to shi yake kafa hujja da shi. Amma ya ce amma man akhadha ba'dahu wa taraka al-ba'd al-akhar, wanda ya ɗauki wani yanki, wani yankin in ka kawo kuma ba zai karɓa ba, fa hadha kafirun bihi, ya kafirce ma Qur'ani. Shi Qur'ani mai hukunci ne, dole ka sallama mishi duk yadda ya hukunta ka bi. Qala ta'ala: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah ya ce shin za ku yadda da wani yankin littafi ne ku kafirce mu wani yanki? Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wanda ya haka sakamakon shi asara, asara ne a duniya da kaskanci. Kuma fil akhirati yuradduna ila ashaddil azab, rana alkiyama a sa shi cikin mafi tsananin azaba. Allah ka tsare mu. Fallazi la yajma'u bayna al-muhkam wal mutashabih hadha ya'khudhu bi ba'd al-kitab wa yatruku ba'dahu. Wanda baya ɗaukan, wato baya hada tsakanin muhkam da mutashabih, ayoyin da suke muhkamai da mutashabihai ya hada su, to wannan ya ɗauki wani yankin littafi ya bar wani yanki. Walidhalika qala warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Da wannan ne Allah ya ci gaba da cewa to su wanda suke tsayayyu a ilimi cewa suke yi mun yi imani da shi duka Qur'anin da mutashabihi da muhkami mu duk mun yadda da shi. Sai ya ce qalu kullun, wannan dukkan shi mun yadda ɗin nan, ya'ani al-muhkam wal mutashabih kullum min inda rabbina, da muhkamai da mutashabihai daga wurin Allah suke. Ali Imran aya ta 7. Fa yarudduna al-mutashabih ila al-muhkam, sai su ɗauki mutashabihi su kai shi ga muhkami. Fa yufassiruhu wa yuwaddihuhu, sai ya fasara ya fito fili. Wasu ayoyin a su kaɗai ma'anansu ba su fitowa fili, sai kun haɗa da wasu sai ma'anan su fito fili. Sai yake cewa fala ya'khudhu bil mutashabih na lakin hadha yahtaju ila alimin, wannan aikin na buƙatan malami. La yajuzu an yadkhula fihi muta'alim, baya kamata wanda ba malami ba mai kutsa ma ilimi ya je ya fada ma tafsiri. Aw za'igun, ko wanda yake mai ciwo a zuci, yuridu tadlil, yana nufin ya batar da mutane. Kamar yadda dai shaidan ya samar mana da qadiyar in Ramadana ya zo to lokacin hayaniya ya zo, maimakon ka samu khushu'i kamar da himma ga ibada sai ka shiga cikin rudani, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya yi magana, kana jiran tasha kaza za ta zo da wani zai yi daidai da maganan wani, wannan haka kawai haka wata kwana 30 zai zo ya wuce, ayyaman ma'aduda zai zo ya wuce, kai ba abin da ka shagaltu da shi na ibada. Saboda me? Kowane irin mutum, kullu man dabba habba wa dabba, an ba shi dama ya yi tafsiri, ya faɗi abin da yake ganin yana so ya faɗa da sunan yana fassara ayan Allah. To shine ma da ya ce ba kowane muta'alim ne zai shiga ba ko za'ir.
Ba kowane mai da'awan malami ne shi zai shiga ko kuma ya zamo mai ciwo a zuci ba. Fala ya akuzu bil mutashabih illa ahadu rajulaini, babu masu ɗaukan mutashabihai suna kawo rudani ga mutane sai ɗayan biyu, imma za'ighun yuridu tadlil, ko dai wanda yake karkatacce mai ciwo a zuci yana so ya batar da mutane, misal jahamiyya, kaman in jahamawa. Wali hadha qala fihim al-imam Ahmad, da wannan al-imam Ahmad yake cewa yastadilluna bil mutashabih min al-Qur'an, suna kafa hujja da mutashabihai cikin al-Qur'ani. Kada ka ce ai an kawo hujja, ko 'yan Shi'a suna ce muku ku auren mutu'a, a cikin Bukhari da cikin Alkur'ani suka samu dalili. Suka ce a Ƙur'ani an ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. A hadisi kuma an gaya mana cewa Annabi sallama, gashi cikin Bukhari, an yi auren mutu'a, ya ba sahabai dama su yi aure na ɗan lokaci, na wata ɗaya, na wata 2, na shekara ɗaya, na kwana ɗaya, ko wani abu irin wannan. To sai su kawo wannan su kafa hujja da shi, alhalin wannan ayar tana magana ne akan aure, kan aure umuman, to mata a ba su sadakinsu. Can kuma a farkon musulunci an amince da maganan cewa ana iya aure na ɗan lokaci, lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Daga baya sai Annabi sallallahu a yaƙin Khaibar ya rusa gaba ɗaya, ya ce babu sauran aure na ɗan lokaci, aka haramta tun daga lokacin har zuwa yau yana nan a haramun ɗin shi. To sai su kawo, sai a ce sai wanda bai sani ba ami sai ya ce bayan an kawo hujjoji, an kawo ayoyi, an kawo hadisai, to su ne wanda suke son su batar da mutane, sai su riƙa kawo waɗannan irin ayoyi mutashabihai su kawo rudani. Haka nan ma yake faruwa wurin nakalto maganganun malamai, sai a nakalto magana da an riga marjuha, ba ta da ƙwari, sai a ce shek na littafi kaza, mujalladi na kaza ya ce, kuma budu a karanto ku ji hakan ne. Shi yasa dole muna buƙatar malamai rabbaniyin rasikhuna fil ilmi, wanda za su riƙa rabe mana waɗannan abubuwan, muna buƙatar su. To ya ce ɗayan biyu, na farko dai imma za'igun yuridu tadlil misal jahamiyya, na'am, wa imma na biyu kuma muta'alim la yadri, mai ƙaryan ilimi da bai sani ba, wa yaqulu ala Allah bighairi ilmin, ya riƙa yi ma Allah ƙarya ba ilimi, ya riƙa yanke mu mutane hukunci cewa kaza alhalin ba haka ba ne. Qawluhu wa hatajju bil mutashabih, maganan Barbahari cewa suna kafa hujja da ayoyin mutashabihai. Walidhalika radda alaihim al-imam Ahmad fi kitabihi ar-radd ala al-jahmiyyah. Suna kafa hujja da mutashabihai. Ahmad bin Hanbal yana kurkuku ya rubuta littafi raddi akan jahamawa. Su suka sabbaba a kulle shi a kurkuku saboda mai masu mulki sun goyi bayan ra'ayin waɗannan miyagun malaman. Don Allah ya jarabi Ahlus sunna, sai ya sanya masu mulki suka gamsu, sai aka sanya doka cewa kada a faɗi daidai, sai dai a faɗi ra'ayin waɗannan mutane. Ahmad bin Hanbal ya ƙebe wannan doka, sai ya riƙa faɗin daidai. To shi yasa suka kama shi, suka kulle, suka wulaƙanta. Sai ya rubuta littafi yana raddi ga waɗannan shubuhohi da suka kawo ma mutane. Ja'ala an-nusus allati istadallu biha wa abtala ra'ayahum fiha. Littafin a cikin shi ya kawo nassoshi wanda suke kafa hujja da shi, kuma ya ɓata ra'ayinsu ɗin, ya ɓata ra'ayinsu. Ina iya tuna guda ɗaya, ɗan littafin ƙarami ne haka, kwanaki ko in ce wasu shekaru mun kawo su. Yana kafa musu hujja da cewa kun ce ƙur'ani shay'un ne, don haka tun da shay'un ne, Allah ya ce a cikin Alƙur'ani Allahu khaliqu kulli shay, Allah ne mahallicin komai da komai, ma'ana shay'un wani abu. To a ƙur'ani an ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahallicin komai da komai. Don haka sai suka ce ƙur'ani halitta ne.
Allah ne ya halicce shi.